Nahiyar ta hanyar sharewa galibin 'yan Afirka hawaye dangane da ƙorafe-ƙorafen da suke yi na rashin inganci. Koya batun rashin ingancin yake a Legas da ke tarayyar Najeriya? Ga ra'ayin wasu mazauna birnin.
Credibility of those who are advertising those products.
Batun ingancin abin da ake tallatawa a intanet da kuma yadda ake sayar da su akwai ayar tambaya, musamman batun farashi da kuma lokacin da za a kawo maka hajar ka. Wasu lokutan za ka iya ba da oda amma ba abin da ka siya za a kawo maka ba.
Ordered, it's not what you want to pay for.
What you see may not be what you get.
Ba ka samun hakikanin abin da ka yi oda. Wasu lokutan ana makara wajen kawo maka saƙonka. Wasu lokutan kuma kana cikin fargaba na samun adireshin mai saye da mai sayarwa.
Know the location of the person you're buying this thing from sometimes.
To amma ga Paula Maseko da ke da ƙaramin kamfanin kasuwancin intanet a ƙasar Afirka ta Kudu ta ce shigowar kamfanin Amazon ƙasar ya sare musu gwiwa wajen gudanar da kasuwancinsu.
In business, we have to change and adapt.
Ta ce dole ne mutum ya tafi da zamani da kuma canji. A don haka ba mu da zaɓi illa bin yarima a sha kiɗa wajen bunƙasa kasuwancinmu.
In this business thing.
Lokacin da ƙasashe da dama suka rungumi harkar kasuwancin intanet a Najeriya, wani korafin da masu harkar ke yi shine batun rashin samun amsoshin kiran waya ko sakonnin imel na korafe-korafen da suke aikawa zuwa ga kamfanonin. Da wannan muka kawo ƙarshen.
A rahotonmu na musamman kan batun tattalin arziki, a yau mun duba yadda hada-hadar cinikayya ke wakana a kasuwannin dabbobi daban-daban a irin wannan lokaci na shirye-shiryen babbar sallah ta layya, inda kasuwannin dabbobi suka yi cikar kwari da ɗan dabba. Kai hatta da lungu da saƙo na titunan birane, jama'a na jaye da bisashe a ƙoƙarinsu na neman masaya cikin wani yanayi na kura kuka mai kura kuka. Duba da yadda lamarin farashin dabbobi ya faɗi ƙasa warwas.
Ga su nan mun kawo kuma babu wanda aka saida har yanzu.
23 naka. Elan na saida.
Masu saida ne kawai suke sayewa, masu siye ba su shigo ba.
Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai yanzu abin da za a yi a 5 din za a rage maka. Yanzu na rage ma 5 din ne.
Sunana Larwana Malam Hamidu, zan jagoranci shirin a wannan lokaci. Bayan da muka zagaya kasuwanni daban-daban na yankin a sa'o'in ƙarshe, a fili take dabbobin sun yi cikar kwari a kasuwanni. A daidai lokacin da rana ta take kai tsaka, na yi amfani da wannan dama don jin yadda hada-hadar ke ciki daga wasu da suka kawo busashe.
Sunana Babaye, yau na sai da ma na 120, na sai da na 110, 50, 80 na sai da yau.
Abubakar Kanta, dabbobi gaskiya kan ba sa kuɗi yau, yawa suka yi. Sai ƙarfin masa yamma, kowa an yi ciniki ba zai ƙara ba.
Sunana Ibrahim, rago ne an sai shi jika 35, sai wancan kuma ba a taya shi ba. Ba ya bana kan, tunda ba bako a cikin al'amarin da ake ciki.
Sunana Ɗagarba, raguna daga ƙauye ne na kawo su kusan guda 10 kuma babu wanda aka saida har yanzu. Sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Habu Zabai, raguna 23 naka, elan na saida na jika 75. Kawai mu so muke gwamnati ta biya ma'aikata, mun san ragunan saya za a yi.
Sun kai guda 9, ɗaya lan na saida. Akwai na 80, akwai na 70, akwai na 100.
A nan kuma muna tare da wasu da suka zo sayan raguna, bayan da suka gabatar da sunayensu sun bayyana yadda hada-hadar ke ciki.
Ni suna na Abdu Ibrahim, na sayi ɗaya amma zan ƙara ko biyu, na sayi na jika 70 wanda zan yanka ne, amma wannan na 70 kin inda ne sai yayi 19. Bana saboda Allah raguna alhamdulillah. Kuma ba ta waƙa raguna ma irin na bana, kuma wallahi suna da sauƙi. Mutum kawai shi kullun so yake samu ara.
Amma akwai tsada dai wallahi, ni dai na ga yayi tsada gaskiya ne. Jika 75.
Kowa sunanka?
Isu sunana.
Ko me ka zo yi?
Sai rago na zo na yanka. Farashi yau ba laihi gaskiya akwai ragi. Gashi wannan ya ce muna 45, ni na siye shi 44.
To kai ya kaga hada-hada a yau ta cinikin dabbobin?
Gaskiya hada-hada yau san barka ba a ciya komai alhamdulillah.
Da rago na zo ni. Alhaji Abu da Haske sunana. Wannan wanda muke tsaya gurin shi ne ya sun ce an taya shigo miya 97.
A bana dai rishin masaya daga ƙetare ya taka rawa wajen faɗaɗa ƙorafin masu dabbobin a cewar waɗannan 'yan kacarar ragunan daga kasuwannin karkara zuwa manyan kasuwannin jiha da jiha.
Suna na kasuwa tana hada-hada sosai, kuma wani lokaci da arha, wani lokaci kuma da tsada.
Amma dai akwai dabba, kuma kuɗin ma dai ba sosai ba ne za a ce yadda suke, alhamdulillah. Farashin a yau ma ya dan sabkowa kaɗan kaɗan. Ina cin Guidiguir, ina cin gidimuni, bakin birji.
Sunana Naziru Ma'azu. Dabba ya ce ta yi tsada, amma duk da tsadar ta ba ta yi ba tsada. Dan saboda mun shekara muna siyan buhun dusa jika 10, dawa jika guda, huda jika 8, 9. Ka ga da ake ciniki ana meka kuɗi hali yanzu tun da ka shigo, ai da wannan za ku yi aiki ko da yake 'yan jarida ne ma ku.
Hakikan faduwar darajar naira da batun tsananin takunkumi na tsawon lokaci a tsakanin iyakokin Nijar da takwarorinta na ECOWAS tun kan a kawo wannan gaba da ma batun tsadar abinci musamman na bisashe sun taimaka a wannan lokaci, in ji wannan ɗan kacaran dabbobin daga tarayyar Najeriya mai suna
Alhaji Gambo daga Daura. Akwai tsada gaskiya muke gani, kuma tsada ba tsada sanuwa ba ce, tsada canji ne. In aka buga lissafi a naira dole ne sai a ga kayan ya hantsi. Yanzu da sallah ta zo akwai ƙari na kuɗi sosai domin Allah a canji. Kaɗan in an ɗauka a canjin sefa kaɗan mu samu ƙarin jika 70 ko jika 50. In kuma a naira ne to ƙarin ya fi 100,000 ma. Haja babu laifi.
Da wannan farashi in kun kai Nijeriya in kuka sayar a naira za a ci riba?
Iya, ana samu kaɗan kaɗan, ana ɗan tsigan na abinci.
Abdulsalamu na Kakale da ke zaman sarkin shanu na kasuwar dabbobi ta birnin Damagaram game da batun hada-hadar cinikayyar dabbobin cewa yayi.
A gaskiya farashi bana sai dai a ce an wa Allah godiya. Shi dai makiyayi ya yi asusu za a ce wani, saboda dabbobin duka ba kuɗin su ba ne. Dalili kwa Najeriya naira darajar ta takare. Kasashen da ya kamata su kuma hanyoyin nasu suna da wahala saboda babu zaman lafiya a yankin wancan. Baki sai dai wanda ba a rasa ba, wanda kamar makwabta ne Daura ka ɗauka nan kwakwahen Gumel, Kankano kaɗan kaɗan, amma bayan da aka saba ba. Zamani ne Allah kawo shi, sai mu wa Allah godiya.
Kasuwannin busashe dai na ci gaba da samun cikowa ta manya da kuma ƙananan dabbobi har kawo wannan rana da ke zaman rana ko sa'o'in ƙarshe na hawa idin babbar sallar. Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
DW Ku shiga club.
Masu sauraro, barkanmu da arzikin sake saduwa a cikin wannan shiri na Ku Shiga Club, wanda ke kawo muku ayyukan sa kai da ƙungiyoyi daban-daban ke yi don kyautata rayuwar al'umma. A jihar Borno akwai wata ƙungiya ta mata waɗanda suka kammala karatun jami'a waɗanda ke ayyukan taimakon al'umma. Shirinmu na wannan makon zai duba ayyukan wannan ƙungiya ta mata da ta shahara wajen aikin wanzar da zaman lafiya tsakanin al'umma ta hanyoyi daban-daban. Sai ku biyo mu cikin gundarin shirin wanda ni Al'amin Suleiman Muhammad zan gabatar tare da taimakon 'yan uwan abokan aiki domin jin yadda wannan ƙungiya take. Ko na fara ji daga shugabar wannan ƙungiya, wacce ta fara da gabatar da kanta.
A sunana Rahma Ismail Ali, ni ce Network Coordinator na United Network of Youth for Peace and Diplomacy, wato UNYPD.
Menene takaitaccen tarihin kafa wannan ƙungiya?
A wannan ƙungiyar wato UNYPD an kafa ta ne a shekarar 2018 a ƙarƙashin jagorancin Mojisola Ogundiriyan. So an yi ta ne saboda kawo zaman lafiya a tsakanin al'umma. So a ƙarƙashin wannan ƙungiyar ma an ƙirƙiro da Peace Club mai suna Young Women Teaching Peace Community. A kowane anguwa an yi ƙoƙari a samo da mutane, more especially mata, a zauna a tattauna da su, a koya musu yadda zaman lafiya yake, a zauna a ce a ga yadda zaman lafiya take, ga yadda za a guje masifa, ga yadda idan problem ya taso tsakanin ko makwabta ko wani abu makamancin haka za a iya shawo kan matsalan ba tare da tashin hankali ba.
Kamar waɗanne ayyuka ya zuwa yanzu wannan ƙungiya ta gudanar?
To suna nan da dama. A cikin wanda zan iya faɗa maka su shine more especially a nan Maiduguri akwai program da muka yi shi a can area Madinatu. Muna zuwa kaman kowane wata muna organizing na Peace Club, a samo da matan da suke zama a IDP, ake faɗakar da su akan yadda za su zauna lafiya da kuma su manta da abubuwan da ya faru. Mantuwa ɗin zai iya zama wahala, amma a yafe wa juna a zauna lafiya. Muddin in muka ce za mu riƙa sa abin da ya wuce a baya muna bin shi a rai, to har abada ina ga ba za mu iya samun zaman lafiya ba, which har mun samu wasu da dama wanda sun fahimci haka suna godiya. Akwai 'yan mata wanda aka yi musu auren wuri, wanda auren kuma bai zo ya dawwama ba, sun fita daga gidajen mazajensu, wasu ɗaya daga cikinsu kuma suna nan har yanzu a gidan auren. So mun koya musu sana'ar hannu a kan yadda za su iya yin dogaro da kansu don su guje wa wasu ƙalubalen rayuwa. Idan har mutum yana so ya samu ya duba ayyukan da muke yi, ga website namu shine www.unydpd.wordpress.com. Sai kuma muna da handle a Facebook da kuma Twitter wanda za a iya duba mu ta UNYPD.
Zan je gare ki, ki faɗi sunanki da mukamin.
Sunana Halima Abba Mustapha, ni ce sakatariya ta wannan ƙungiyar.
Ta yaya mutane suke shigowa su zama membobi na wannan ƙungiya?
Akwai hanyoyi ɗaya zuwa biyu da ake shigowa. Misali, kamar a cikin membobinmu in akwai wani wanda ya sani ko wanda ya ce yana da ra'ayin ya shiga ya aikin, tun da aiki ne na sa kai muke yi, ba wani kuɗi ne muke da shi muna biya ba. Akwai wanda suna da ra'ayin su zo su ga sun taimaka mutane gajiyayyu, marasa ƙarfi da sauransu, kamar irin wanda suka yi gudun hijira wanda ake kiransu da IDPs da sauran mutanen da ba su da hali. To akwai wanda suna da ra'ayin irin su taimakawa, suna neman hanyar taimakawa, sai su zo su samu ɗaya daga cikinmu su yi musu magana, gashi fa muna so mu ma mu shiga mu ba da namu gudumawar, ko da dai a ce mun zo mun je mun mika musu inda akwai abin da ake mikawa, sannan kuma da ilimin da muke wanda Allah ya ba mu da sauran experience ɗin ake da shi, sai a zo a zauna. In ana training sai mu ce ga tunda kana da experience ta wannan ɓangaren, sai ka zo kai musu, kai ma mutane wayar da kai, saboda muna ma mata da ƙananan yara in mata wayar da kai, wato training akan yanayin yadda ake cin zarafin mata da sauransu. So akwai mutane da dama da suna so shiga su taimaka mutane a ta wannan ƙungiyar tamu. Zaka iya zuwa da mutum ka ce gashi gashi, wannan yana so ya shiga ya tallafi, ga manufar shi da yake so ya shiga cikin ƙungiyar, sai mu ɗauki form mu cika musu, sai mu rubuta sunansu da address da lambobin, daga nan za su zama volunteer mu.
Na yi kira ga ƙungiyoyi na kanmu ‘yan uwana, miki shi na ci gabanmu da kanmu ‘yan uwana.
Zan je ga ma'aji Malama Halima Yusuf Bawa, ta yaya kuke samun kuɗaɗen shiga domin gudanar da ayyukan wannan ƙungiya?
To asali yadda ƙungiyar nan take samun kuɗi a tsakaninmu ne muke irin mu wanda muke aiki a ƙungiyar da kuma volunteers da muke da shi a ƙungiyar, muke dan tara kuɗi a tsakaninmu, sai mu tara kuɗi domin irin projects ɗin da muke yi.
A iya cewa membobin ƙungiyar suna ba da haɗin kai wajen ba da gudumawarsu a kan lokacin abu ya zo?
Sosai sosai, saboda wannan ma shine asalin manufar ƙungiyar, don a taimaka mutane.
Ayyukan da ƙungiyar nan ta sa a gaba suna da yawa. Akwai tunanin faɗaɗa neman taimako?
Tabbas tabbas akwai, muna da bukatan faɗaɗa taimakonmu irin daga masu kuɗi a gari, su gwamnati, duk muna kira ga su su tallafa mana domin mu samu faɗaɗa kungiyarmu, mu samu mu biya bukatun mutane da dama. Kuma muna bukatan irin haɗaka da manya-manyan kungiyoyi irin NGOs manya-manya, mu yi collaborating da su, irin su ba mu tallafi kuma su ba mu irin mentorship, su yi supporting namu wajen executing na projects mu, irin in akwai grant opening ma a yi mentoring ɗinmu yadda za a accessing ɗin wayannan abubuwan.
Shugaba Rahama Ismail, kamar wane ƙalubale kuke fuskanta a wannan ayyuka da kuke a ƙungiya?
To, ƙalubale dai da muke fuskanta na ɗaya shine haɗaka. Muna so mu samu ana collaboration ba, shine haɗaka ba, tsakanin ƙungiyarmu da shike ƙarama ne, to ƙarami a hankali yake tashi sai da support na manya. So muna so mu ga mun samu haɗaka da ƙungiyoyi wanda suka sa kai akan zaman lafiya, saboda idan babu zaman lafiya ina ga babu wani abu da zai ci gaba a rayuwa. Sai na biyu kuma funding. Kamar yanzu 'yan matan da na faɗa maka mun yi training nasu akan skills acquisition, ya kamata a ce idan ka koya ma mutum sana'a kuma.